Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji babban kotun tarayya da ke Abuja ta yi watsi da karar da jam'iyyar NDC mai adawa a Najeriya ta shigar gabanta. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na karuwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Babban kotun tarayya da ke Abuja ta yi watsi da karan jam'iyyar NDC da ta shigar tana kalubalantar wasu tanade-tanaden dokar zaɓe ta 2026. Jam'iyyar adawa ta kalubalanci tanade-tanaden dokar da suka shafi cancanta da rashin cancantar masu neman makamin siyasa ta hanyar zaɓe. Mai shari'a Muhammad Umar ya ce bata da ingantaccen dalili, kamar yadda yake a rahoton Daily Trust. NDC ta shigar da karan ne kan Attorney General na tarayya da magatakardar majalisar tarayya da shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio. An kuma shigar da hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta kasa cikin karar, inda jam'iyyar ta nemi kotun ta bayyana cewa sashi na 138 da sashi na 77 sakin layi na biyar na dokar zaɓe ta 2026 sun saɓawa kundin tsarin mulki. Jam'iyyar ta kuma roki kotu ya tabbatar da cewa har yanzu ana iya tada batun cancantar ɗan takara bayan gudanar da zaɓe. Sai dai a hukuncinsa, mai shari'a Umar ya amince da korafe-korafen farko da aka gabatar kan ingancin karar. Ya ce abin da NDC ta nema shine kotu ta fassara tanade-tanaden kundin tsarin mulki da na doka. Alkalin ya kuma ce tanade-tanaden dokan zaɓe da ake takaddama a kansu sun cika gurbin kundin tsarin mulki ne, suna cika gurbin kundin tsarin mulki ne, ba su saba wa juna ba. Ya kara da cewa haɗa jadawalin zaɓen INEC da takardar fara shari'ar baya mayar da karar wata shari'a kafin zaɓe. Dangane da korafi da magatakardar majalisar tarayya ya gabatar, mai shari'a Umar ya ce NDC ba da bi tanadin doka na aika sanarwa kafin fara shari'a ba. Ya ce rashin aika irin wannan sanarwa ga wadda ake kara na biyu ya sa karan bata da inganci a kansa. Saboda haka kotu ta soke karan da aka shigar a kan magatakardar majalisar tarayya. Akan muhimmancin batun karar, alkalin ya yi watsi da hujjar NDC cewa sashi na 138 na dokar zaɓe ya saɓawa tanade-tanadin kundin tsarin mulki kan cancanta da rashin cancantar masu neman makamin siyasa. Mai shari'a Umar ya ce kundin tsarin mulki ne ya kayyade sharuɗan cancanta da rashin cancanta ga makaman da ake zaɓa. Sai dai dokar zaɓe ta bayyana hanya da wa'adin gabatar da korafe-korafe da suka taso daga zaɓen fidda gwani na jam'iyyun siyasa. Ya kara da cewa idan aka karanta sashi na 138 tare da sauran tanade-tanaden dokar zaɓe, baya saɓawa kundin tsarin mulki. Mai shari'a Umar ya kuma ki soke sashi na 77 sakin layi na biyar na dokar zaɓe. Ya ce kotun ɗaukaka kara ta riga ta yanke hukunci kan wannan batu a wata shari'a da ta gabata. A cewarsa, kotun ɗaukaka kara ta riga ta bayyana matsayarta kan tanadin, wadda ke nufin cewa kotunan gaba ɗaya suna da alhakin bin hukuncin da kotun ya yanke a baya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.